Kotu.
Yawwa.
A yau muna Litinin 1 ga watan Agusta na shekarar 2019, kuma a yau za mu fara sauraron ƙara tsakanin Mai Kirinki versus State, wanda ake zarginsa da aikata kisan kai.
Eh? To. Is there any appearance?
Sunana Barista Muktar Yahaya, ni ne lauyan gwamnati, ma'ana mai shigar da ƙara.
My Lord, sunana Barista Yusuf Garba Adamu, barista mai kare wanda ake tuhuma.
Ka san ita rayuwar nan gaba ɗaya ne sai a hankali.
Gaskiya kan kuwa.
Kana taka Allah na tasa.
Ƙwarai kuwa.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka san nake me? Wallahi rayuwar Gadali da Kandala suna masifa burge ni.
Ai ka san da yake yan boko ne.
Kai.
Ai shi ma'aikacin banki ne.
Kai.
Ƙwarai kuwa, mata kuwa babbar likita ce na gaya ma.
Ba dai shi kar ba, amma ba darakta ba ne.
Iro? Kana nufin ma'aikacin banki ne?
Ai babba ne ma a banki na gaya ma. Kuma yanzu idan suka tafi sai bayan la'asar sakaliya suke dawowa.
Kana nufin gidan babu kowa?
Ai ba sa barin kowa a gidan su, ai yan boko ne, hankalinsu a kwance yake. Ai babba ne a banki na gaya ma. Eh, babba ne a banki sosai ma kuwa abokina.
Ala lafiya.
Lafiya, lafiya. Allah kiyaye. Masha Allah, alhamdulillah. Kai. Wallahi rayuwarsu mai kyau ce.
To duk ɗan boko haka suke ne ya gansu tsaf tsaf. To kuma ka san wani abu?
Eh.
Su yanzu sun tafi ne aiki.
Na'am.
Sun bar gida ba kowa.
Eh.
To mu kuma ga mu nan a zaune.
To.
Iska tana ta shayar da mu.
Ruwa dai abin a hankali a hankali, ka san abin a hankali ake tafiya.
Iro? Wai kana nufin cikin gidan babu kowa kenan sai yamma ka kaga?
Ai su ai na ga ba kowa a cikin gidan sai bayan kaliya. Ai to ai ka san abin.
Iro? Ina zuwa.
To. Kaga.
Wai shi ma ɗan boko ne ko?
Aina.
Ya tara gahi him.
Kaga fa tafiya kai yanzu wani tafiya an ga haka yan boko suke tafiya.
Sunan wani gari.
Wai shi.
Ringin.
Kaga ya tara wani gashi.
Wallahi ne Agwagwa.
Kuya mutsa.
Anya Gadali lafiya kuwa?
Wallahi ba na jin daɗi, kaina ne yake bala'in ciwo, ji nake kamar ana faskare. Na ma riga na yi wa ogan waya, ya ce min ba komai, kawai in zauna.
Babu damuwa, ai muna da magani a gidan. Bari in ɗauko maka ka sha, in ya so sai in yi amfani da motanka in tafi. Sannu, ga magani ka sha.
To.
Allah ya ƙara lafiya. Ni zan fita.
To shikenan. Kin dawo. Ga mu kullum nan kin gashi.
Ok, to sai na dawo.
To sai kin dawo.
Kandala har yanzu bata tafi ba ne? Ka Hello? Wai har yanzu baki tafi ba ne? To ai sai buruntu nake ji a gidan ne.
Ai ni tuni ma ina gurin aiki.
Kai, bari ina zuwa, bari in duba. Ai. Me kirinki?
Me kirinki? Kana nufin Ilyas mai kirinki?
Ina zaka da wannan kayan haka? Ilyas mai kirinki da kai nake, ina zaka kai mun waɗannan kayan?
Na ce wai da na ga kayan sun tsofe ne, wai a canja a kawo sababbi.
Eh, shine na ce ma kayana sun tsufa, a canja a kawo min sababbi. Ka shigo kana san ka ɗebo su.
Wai da a tattara su.
Ku nawa ne? Ku nawa ne?
Da ni da kai ne.
Ilyas mai kirinki? Ilyas mai kirinki? Ku nawa ne? Yadda aka yi ba kai kai. Wayo Allah! Wayo Allah! Wayo!
Mai gida! Mai gida!
Wa! Ya kashe ni! Ya kashe!
Mai gida!
Wa! Ya kashe!
Bayan dogon nazari da kotu ta yi, ga hukunci. Shashi na 20 na 221 na kundin Penal Code ta ce duk wanda ya aikata kisan kai da gangan, da gangan haka kurum ka kashe wani, kundin Penal Code ta ce za a iya maka hukuncin kisa ta hanyar rataye ka sai ka mutu. Kai kashi ne, fitsari ne, har sai ka mutu. Wannan shi ne.
To ni zan tuka mota ko ki za ki tuka? A'a, ki ba tuka mota ai.
Ni ma zan tuka.
Ni zan tuka.
Ni ma zan tuka.
Barauniya jama'a!